Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 12. Ko a makaranta ma sai da ta yi ta bibiya shi har apartment ɗinsu. A nan take jin labarin 'yan mata da yawa ma suna son shi, amma ya ƙi kula su. Duk da ƙin kula sun da yake yi ya mata daɗi, amma ya ƙara tabbatar mata da cewa tana da aiki. Yanzu ta sai dai ta auri wa ta dinga kwana da tunanin ƙani, domin ta ma ƙi saurara ta si magana Ahmad ɗin, ita burinta kawai ta auri baba. A wajen bikin ne take samun labarin Jibrin ɗin ma ya yi aure, ya gina gida a Kano inda yake zaune, dan yanzu hatsi har kudu yake kaiwa, sannan ya kawo kayan abinci irin nasu ya sayar a Kano. Gashi tun da aka fara bikin, ‘yan uwan babansa suke mata habaici, an ce za ta samu miji a makaranta, har yanzu sun ji shiru. Ba ta iya ba su amsa, sai dai wanda aka yi a gabansa ta ce garajen me kuke yi, yana tafi insha Allah, kafin a gama karatun dai. Lafiya ƙalau aka yi biki. Mahaifinsu da kanshi ya zaɓi masu kai amarya mutum shida, har da Sa'a, kuma da ƙawar amarya ɗaya. Ango ya kawo mota siyana aka kwashe su sai Sokoto. Sa'a kam ta yi mamakin ganin yadda gida ya cika, duk da ta san mahaifinsa gado da kujeru kawai ya yi set ɗaya. Dangin uwarta kuwa cewa suka yi su da kansu za su kai nasu kayan, a gani a ɗakin amarya. Shi ma angon ya yi daidai gwargwado, don shi ya sa labulaye a duka gidan. Ɗaki uku da falo da kicin, kuma ya sa gado a master bedroom. ‘Yan uwan uwarta kuwa sun shaƙe kicin da kaya, ga TV da fridge har ma da kafet masu kyau. Dangin uban ma sun nuna mata gata, don su ma da nasa kayan. Da haka gida ya fito fes. Kallo kawai take tana girgiza kai. Zargin ma da take shine, ko lokacin bikin Ummi dangin uban nasa ba su hidima kamar wannan ba. Amma yanzu saboda sun fi son Maryam da uwarta, gashi nan sun fito da kuɗi sun kashe. Kwana ɗaya suka yi suka baro amarya suka dawo. Har kuwa suka zo gida, Sa'a tana wasafa irin wulaƙancin da za ta yi wa dangin ubansu idan aka tashi bikin Zulaiha da Baba. Ranar Lahadi suka dawo. Umma ta ce wa Zulaiha komawa ta ba zai yiwu a ranar Litinin ba, ta bari sai ranar Talata, dan akwai shirye-shiryen da take yi mata. Ranar Talata kuwa da safe bayan yaran gidan sun tafi makaranta, sai Mahmud kawai da yake wasan shi a tsakar gida. Ta kira Zulaiha suka shige ƙurya ɗaki. Sai da ta banka ɗaɗaka, ta ɗauko ta baƙar leda, sannan ta kamo hannun Zulaiha suka zauna akan kafet. Ta ɗora hannunta ɗaya akan gwiwar Zulaiha sannan ta ce kina ji ko? Ga taimako na karɓo, kuma wannan malamin aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Ta ajiye baƙar leda a tsakiyarsu, ta kwance, ta zaro wani kwalli ta miƙa mata. Kin ga wannan kwallin? Ki kula da shi. Sai kin tabbatar ya zo sannan za ki saka. Sai ki fito ki ƙoƙari ki kalli ƙwayar idanunsa ko da na sakan ɗaya ne. To an gama, domin da sunan shi aka haɗa wannan kwallin. Ta kuma saka hannu ta zaro wata ‘yar kwalba irin ta fiya-fiya, ta ce wannan kuma turare ne. Shi ma da sunan baban aka haɗa shi. Rana ɗaya za ki amfani da su, sai ki fito masa gaba ɗaya. Ki saka kwallin, ki shafa turaren ki fito masa. Turaren kaɗan za ki shafa, don ya ce yana da ƙarfi. In dai kika yi haka, ya bani tabbacin ko sati ba za a yi ba, zai fara magana aurenki. Dan soyayya ki taso masa za ta dinga yi kamar amai. Ta karɓa tana jujjuya ba tare da ta ce komai ba. Sa'a ta nuna ta da yatsa tana faɗin kin ji dai na gaya miki. Don wannan auren idan dai bai tabbata ba, garin nan sai ya gagare mu zama. Kin ji dai tun ba a je ko ina ba, dangin ubanku sun fara yamin da magana. Insha Allah zan yi umma. Sai da aka yi azahar sannan Zulaiha ta shirya ta koma Kano. Abincin da ya fi so shi aka dafa, wato wainar shinkafa da miyar taushe, ta sha ta kwashi. Sannan ga zoɓo wanda aka haɗa da lemon zaƙi da kayan ƙamshi na musamman. Ta ajiye masa a tebur. Ta san duk ranar Alhamis rana ce da suke lissafi a kasuwa, su lissafa cinikin da suka yi a satin da kuma kayan da ya musu saura a shagunan shi. Don haka a gaji yake dawowa da yunwa. Sai da ya wanka sannan ya fito falon. Daga ita sai Auta suna hirarsu. Bai saurare su ba ya wuce dining. Ta tashi ta zuba masa abinci, kafin ta gama zuba ya cika kofi da zoɓo ya shanye. Ta tura mishi kwanon waina tana faɗin to ai ka ƙoshi ma, ka cika cikinka da zoɓo. Saboda kin shirya yi min rowa ba? Ta yi dariya, ni na isa ne wa mai gida rowa? Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya dawo wajen TV. Ya zauna ya ɗauko remote ya kai BBC. Kafin wani lokaci kuwa Auta ya tashi ya musu sai da safe ya shige ɗaki. Hira suke sosai yana ba ta labari kala-kala tana ba shi amsoshi irin wanda yake so.
Kawo yanzu ta riga ta saba, in dai ba faɗa take so su yi ba, to hirar shi kawai ake yi. Ya ba ta labarin duk irin wanda yake so ta saurara. Ta karance shi sosai, don haka ta san amsar da yake so, ta san amsar kuma da idan ta mayar faɗa za su yi. Dama ita tuni ta haƙura da bayyana masa ra'ayoyinta in dai suna hira, domin shi ra'ayi in dai ba nashi ba ne, to ba mai kyau ba ne. Idan wani abu aka yi a TV, to in dai ya faɗi ra'ayin shi sai ta ce haka ne, don in dai ra'ayinta ya bambanta da nashi, ko sauraron ta ma ba zai yi ba, balle ya fahimci inda ta sa gaba. Ya ɗan tsaya da bata labarin yana mai da hankalin shi ga tibin yana sauraro. Sai da ta fahimci ya gama sauraron point ɗin da yake son ji, sannan ta yi gyaran murya ta ce, "Abba." Sai da ya kalle ta sannan ya amsa. Ta sunkuyar da idanuwanta ta ce, "Ina son koma Islamiyya." Ya tashi a kishin gidan da yake, ya dube ta, sannan ya ce, "To, Islamiyya kuma a yanzu? In ajin ku ai sun yi graduating, sai dai idan ajin 'ya'yanki zaki shiga." Ita ma ta yi dariya. Ba su gama ba, tunda maman Farida har yanzu tana zuwa. Kawai dai na san dole ne na koma baya, tunda an wuce ni sosai. Kuma tunda karatun addini ne, ai ba gama shi ake yi ba. Insha Allah duk ajin da aka saka ni yayi daidai. Haka ne, to Allah ya ba da sa'a. Amin ya Allah. To za ka siyo min fom ɗin gobe? Au, ke da kike ɗalibar su ma sai an sake siya miki fom? Eh mana, na fi shekara 10 fara bona da makarantar, kuma sun san kai ne ka hana ni. Kaga gara ka siyo min fom ɗin su san da izinin ka na dawo. Haka ne. Washe gari kuwa yana tashi ya je Islamiyya da kanshi ya siyo mata fom, ya biya kuɗin makarantar da na littattafai, sannan ya kawo mata fom ɗin don ta cike, idan zai fita sai ya tafi da shi. Daga wannan rana ta koma Islamiyya, wadda suke zuwa ranakun Alhamis da Juma'a da yamma. Ajin baya aka saka ta, amma dai bai dame ta ba, saboda tana son karatun, ba sauri ma take ta gama ba. Fahimta take so. Ta ji daɗin komawa ta Islamiyyar nan, saboda ko ba komai ta samu ta dinga fita daga gidan, tana shan iska, kuma a tattauna da 'yan uwa mata, a yi raha, a san me duniya take ciki. Dan da ta dawo hutu take jira ta ji ranar da za a ce Baba Ƙarami zai dawo, amma bata ji ba, har gashi an kai sati 5. Ahmad ɗin dai da take son tilasta zuciyarta barin shi, shi take gani kullum. Saboda duk da yana bautar ƙasa, yana yawan zuwa gidan. Domin inda aka kai shi babu aiki sosai kamar yadda yake faɗa. Kuma kullum ta gan shi ƙara son shi take. Tana da lambar wayar kowa na gidan har Ahmad ɗin. Tana son ta yi masa magana ko hira ne su riƙa yi ta WhatsApp. Amma tun da ta yi so ɗaya bata ƙara ba, shi ma da ta yi sai da ta yi nadama. Ranar haka kawai zuciya ta ruɗe ta, ta gan shi online ta tura masa saƙo. Salam. Tana kallo bai buɗe message ɗin ba, kawai sai ji ta an kwala mata kira daga falo. Zulai! Ta ɗauki muryarsa, amma sai da wani malolo ya tsaya mata a makogaro saboda ta tsana a ce mata Zulai. Kuma yana ji tana faɗa da Auta akan ya daina ce mata Zulai. Amma shi ne zai yi mata wannan kiran kamar wata mai aiki. Kafin ta fito ya sake kwala mata kira. Zulai! A tsaye ta same shi kusa da ƙofar ɗakinsa yana kallon waya. Ba tare da ya kalli ta bai ce, "Me yasa kike min salam ta WhatsApp?" Ƙarar mamaki ya bayyana a fuskarta, amma da yake ba kallon ta yake ba, bai ma sani ba. Sai da ta galla masa harara ta haɗiye malolan da ya tsaya mata a makogaro, sannan ta ce ba komai. Ba tare da ya ce komai ba ya ja tsaki ya koma ɗaki ya rufe ƙofa. Ta ɗauki 'yan mintoci tana tsaye a nan tana takaici, kafin ta juya ta koma ɗaki tana mamakin shi ɗin wani irin baƙauye ne da ba zai amsa mata ta WhatsApp ɗin ba, sai ya taso yana wani kiranta da Zulai. Kuma tun daga rana bata sake masa message ba, sai dai kawai ta buɗe profile picture ɗinsa, wanda ta riga ta yi saving a wayarta ta yi ta kallo. Ranar Juma'a tun da azara aka kirawo Abba akan Baffa Hassan ba lafiya. Nan da nan kuwa Abba ya je aka kai shi asibiti. Likita ya duba shi tsaf, aka sallame su da magunguna suka komo gida. Suna da mai aiki guda ɗaya, ita ma dattijuwa ce, amma ba ta kwana. Da yake a unguwar take, idan aka yi sallar isha sai ta tafi nata gidan ta kwana. Gashi babu Yalwa yanzu ba ta gani sosai. An yi mata gilas, amma ba ta son sakawa. Yaransu kuma su Baba Aliko da ƙannen shi ba Kano suke zama ba. Amina ce kawai a Kana, ita kuma yaranta ƙanana ne. Sai Aisha, wadda ita ɗan uwanta ta aura, suna Bici. Yaransu kuma duka maza ne kamar na Abba. Da haka sai dai Amina ta zo kullum ta koma. Ga nisa. Abban da kanshi ya ce kada ta kuskure ya ji an ce kullum sai ta zo. Sai bayan la'asar ya gama da Baffa ya koma kasuwar, amma ya kasa nutsuwa. Ya kamata a ce akwai wani a wajen su Baffa, musamman ɗan uwa ba mai aiki ba, ko babu komai, Sa samu nasa a kusa da su wanda zai ɗebe musu kewa. Yaran shi duk maza ne, kuma mace ya dace ta je musu ko na sati ne ko kuma duk ƙarshen mako. Yana ta tunani amma ya rasa wanda zai ce ya je, don ko abincin ma duk yaran sun ɓace masa. Yana zaune sai Rabi ta kira shi, don Madi ya gaya mata Baffa ba lafiya. Bayan ta yi masa ya kasuwa ta ce ya jikin Baffan, Madi ya ce min kun tafi asibiti. Eh, mun dawo, magunguna aka bashi na kai shi gida. To ya Baba Yalwa da ido? Suna nan. Tunani ma yake ya kamata a ce ko yaranmu ne a tura musu, wata ta je ta ɗebe musu kewa, ko na kwana 2 ne. Amma duk 'yan matan namu sun ɓace min a kai. Duk da na tana sai na ga tana makaranta. Ta ɗanyi gyaran murya ta ce haka ne, Baba Yalwa ma ba lafiya ne da ita ba. A'a, ita alhamdulillah, kin san dai tsufa ne. Daga su har mai aikin tasu duk gayyar tsofi. Musamman yanzu da Baba Yalwa take jinyar Baffa. Kin ga idan da mai jini a jika, ko hira a riƙa yi a yi dariya, kuma a ɗan taya su wasu hidimomin. Haka ne. To ai ko Zulaiha sai ta je, tunda gidan Baffan kaga a ƙofar famfo ne. Ko a ƙasa za ta iya ƙarasa a makaranta. In ya so idan ta kwana 2 a can, sai ta dawo kafin nan sun ɗan huta. Da zumuɗin shi ya ce, ai kuwa haka ne, ki ba ta kuɗin mota kawai ta tafi. Zan yi mata waya ta haɗa kayanta ta yi musu sati, sai ta dawo. Ni ma ina son zuwa in dubo su, sai mu tafi tare, in ya so ni sai na dawo na batta. To, suka yi sallama. Ji ta kamar za ta yi bindiga da aka ce za ta je gidan Baffa ta kwana. Dan ba dan Abba ne ya gaya mata ba, da gaskiya ba za ta ba. Ta yanda ta zo garin nan, ko Abban ya ce ta je ta gaishe su daga makaranta ma ba zuwa take ba. Sai dai idan daga gidan ne ya ce su je da su Madu su gaishe su. Haka ta haɗa kayanta tana yi tana zumbura baki, suka kama hanya ita da Momi. Nan da nan kuwa suka isa gidan. Mai aikinsa tana nan, ita ta yi musu maraba, ta kawo musu ruwa. Baba Yalwa na ta murna, Zulaiha za ta mata kwana 2. Nan da nan aka nuna mata ɗaki ta kai kayanta. Ta dawo falon gidan ta zauna, ta ɗau remote ɗin TV ta kunna. Momi tana zaune suna ‘yan hirarraki da Baba Yalwa, wayarta ta yi ƙara, ta ɗauka. Auta ne yake magana, bayan ya gama gaya mata abin da zai faɗa mata, ta ce to sannan shi da zuwa, ni ma yanzu zan dawo. Sai kai sallama ta aje wayar. Ta dubi Baba Yalwa tana faɗin baba ne ya zo, shi ne Auta yake gaya min. Ayyiriri ki ce mai gida ne ya zo, marhaba marhaba, don Allah ki ce masa ina gaisuwa zan zo mu kwance jaka. Zulaiha da ke cikin falo tana jiyo su, ta yi kamar ta yi bindiga saboda takaici. Sati 6 tana jiran dawowarsa, amma bai tashi zuwa ba sai da aka kawo ta nan. Tana nan tana tunanin dabara, ta ji Momi ta yi sallama za ta tafi. Ai kuwa ta yi wuf, ta fito daga ɗakin, sai kuma ta yi tsilli-tsilli. Kafin ta ce Momi bari kawai na zo mu tafi, gobe na dawo. Na yi mantuwa ne. Momi ta kalle ta ce me kika manta Zulaiha? Ta sunkuya da kai ta amsa murya ƙasa-ƙasa. Pad. A wadan wannan? Ai sai a siyo miki a nan. Mai aikin Baba Yalwa ta ce ai ko ni ma na siyo miki. Momi ta ce shikenan ma, kin ga yanzu za a siyo miki ita. Ta zaro ₦500 ta ba mai aikin, ta ce idan kin siyo kya sayi omo da canjin. Ta yi masa sallama ta tafi, ta bar Zulaiha tana ta faman cika tana batsewa. Gashi Baba Yalwa ta ishe ta da surutu. Haka ta kwana tana juyi tana zancen zuci. Ta dai yi wa kanta alƙawarin tabbas sai ta je gidan kafin ya tafi, tunda ta san idan ya zo sai Lahadi da rana yake tafiya. Ranar Lahadi da safe dabara ta faɗo mata. Kunu ta dama su Baffa, ta yi ɗumamen tuwo, don shi Baffan kullum sai ya ci ɗumame. Nan da nan kuma ta gyara falon, ta ajiye musu abincin. Ta ce da Baba Yalwa tana da test ranar Litinin, kuma ta manto littafinta a gidan Abba. Za ta je ta ɗauko don ta yi karatu. Baffa ya ce in dai dan Abban ku ne an jima kaɗan ma za ki gan shi ko ki ga wani daga gidan. Ki waya mana sai su taho miki da shi. Baffa ai ba za su gane inda littafin yake ba, don ko ni ma sai na duba, na daɗe ban yi amfani da shi ba, gashi ɗakin a birkice yake. Ya kawo kuɗin mota ya bata, ta kama hanya tana ta sauri. Tana shiga gate ɗin gidan ta fara gode wa Allah da ta ga babu motar Abba. Ta san tabbas baya nan shi da Madu, don in dai Madu baya tare da shi, to yana makaranta. Dan idan akwai wanda take jin zai iya ɓata mata aiki to Madu ne. Da haka ta shiga tana murna. Ta samu Auta da Khalifa a falo suna hirarsu. Ta wuce su zuwa kicin ta gaida Momi. Ita kanta Momi sai da ta ce to ai da kin yi waya da kin hutar da kanki sai a kawo miki. Ai da yake sai na nemo littafin ne Momi, shi yasa karan sa mutumin na aiki. Nan ta wuce ta shiga ɗakin, ta lalaba inda take ajiye kayan aikin nata. Ta ji kwalin yana nan, turaren ma haka. Ta fito da su ta kalle su tana jijjiga kai, sannan ta ajiye su a gefen madubi.
Saboda sai ta ji motsinsa sannan za ta shafa ta fita. Suna yin ido huɗu ita ma ta yi mijin aure. Ta haura minti 30 a ɗakin bata ji motsin da yake nuna mata baba yana gidan ba, dan shi mutum ne da baya ɓuya. Ta fito falon, Auta yana nan akan dining table yana game a wayar Momi. Autares, ya baba ya fita ne? Ka san bana nan ya dawo ban gaishe shi ba. Bai dago ya kalle ta ba saboda baya son kifta ido daga game ɗin da yake. Ya ce kafin ki shigo suka tafi gidan Baffa, shi da ya Salim. Daga can zai kai shi airport ya wuce. Mutuwar tsaye ta yi a nan saboda tsabar takaici. Da yake hankalinsa yana kan game ɗin da yake, bai ma kula da halin da take ciki ba. Da kyar ta ja kafarta ta koma ɗakin. Ta tsaya a gaban madubi tana kallon fuskarta tana tunani. Ta rasa me yake faruwa. Ga ta dab da baba ƙaramin, amma sai ya dinga mata nisa. Wannan saɓanin ya yi matuƙar ɓata mata rai. Ta yi murmushi yayin da wata dabara ta faɗo mata. Tun da dai gidan Baffa suka tafi. Kwalin da turaren ta ɗauka ta jefa a jaka, ta yi wa Momi sallama tana faɗin, "Momi, bari ne sauri na koma, dan na yi Baffa abincin rana." Momi ta ce, "To shi kenan, ki gaishe su. Akwai dai kuɗin mota a hannunki ko?" Eh, suka yi sallama. Ta kama hanya tana ta sauri, kamar za ta tashi sama. Ji take kamar me. Taxi ɗin ma da ta hau ji ta yi ba ta sauri, amma dai ta daure. Ta san idan suka je wajen Baffa ba sa tafiya da wuri, don haka tana da tabbas in za ta same su a can idan ta yi sauri. Tana sauka daga tasi ɗin ta hau babur, don ya ƙarasa da ita cikin ƙofar famfo zuwa gidan. Kafin babur ɗin ya gama tsayawa ta hango motar Daɗi, wadda ita suka taho, da haka ta yi wa kanta murmushin samun nasara. Nan da nan ta sauka, ta sallami mai babur ɗin ta shiga gidan. Kana shiga gate ɗin gidan sai ka shiga siririn soran, sannan za ka kai tsakar gida. A nan soran ta tsaya, ta zaro kwallinta a jaka, ta saka a idanta. Sai da ta tabbatar ya ji sosai, ta ɗauko kwalbar turaren nan, wanda dama kamar turaren bai fi ɗigo biyu aka sa a ciki ba. Ta samu ta ɗigo shi a hannunta ta shafa a gaban hijabinta. Ta ɗan gyara jikinta, don ta san suna nan a tsakar gida da su da Baffa. Da sallama tare da murmushi ta shiga tsakar gidan, ta tarar da mai aikin Baba Yalwa tana ta wanke-wanke. Baba Yalwa kuma tana kishingiɗa akan tabarma daga gefe. Bayan sun amsa sallama ta ce, "Na ga motar su baba a waje, suna ciki ne?" "Mun yi sallama da su ai. Sun bi Baffa masallaci wajen liman, daga can za su wuce, ashe a nan suka bar mota." Nan da nan takaici ya lulluɓe ta. Wannan wani irin abu ne? Mutum ya ƙi tsayawa a gan shi? Sai faman saɓani suke yi? Ta wuce ɗaki tana ajiye jaka, dabara ta faɗo mata. Zuwa za ta yi ta jira su a bakin gate ɗin daga ciki, da ta ji motsinsa ta leƙo su gaisa. Insha Allah yau sai ta ga baba ƙarami a yi ta ta ƙare, don ita a halin yanzu bata ƙi a ce kafin ƙarshen shekarar nan a ɗaura musu aure ba. Ko ba komai, ta yi mijin da ya fi na kowa a garinsu. Ahmad ya faɗo mata, ta ji ƙwalla ta cika mata ido. Tana son shi, amma ta haƙura, don Umma ba za ta yarda ta jira shi ba, kuma ita ma ta matsi ta yi auren. Cikin dabara ta goge ƙwallon don kada ta shafe kwallinta. Tana ƙarasuwa bakin gate ɗin ta ji ƙaran mota. Ko da ta leƙa sai bayan mota ta hango sun riga sun tafi. Ta cije leɓe saboda takaici. Ƙwallo da take maƙale a idanunta ta wanke mata fuska da hawaye mai ɗumi. Wannan wani irin abu ne? Ko dai ba ta da rabon aure ne? Duk wannan shirin da take gashi ta sa ƙwallon da turaren amma ya ki tsaya su haɗu? Mutum ya dinga ɓacewa kamar wani macijin tsafi? Sai a lokacin ta ji ƙamshin turaren nan mai kama da na ‘yan bori ya dame ta. Ta kama hijabinta ta goge hawayen, ta gyara fuskarta, ta yadda Baba Yalwa ba za ta gane ta yi kuka ba. Sannan ta koma cikin gidan tana wucewa ɗaki cike da takaici. Haka ta wuni ranta baƙin ƙirin saboda takaici. Ta dai kulle ragowar ƙwallon da turaren ta jefa a jaka da niyyar idan baba ya kuma zuwa, insha Allahu za ta yi amfani da kayanta. Sai da ta kwana 5 a gidan Baffa, sannan da Abba ya zo da kanshi ya ce ta shirya su tafi, in an kwana 2 ta dawo. Ai kuwa da tsallanta ta haɗa kayanta, domin dama zaman ya ishe ta. Amma da ta tuna zaman da za ta je ta ci gaba da yi a gidan, sai murnar ta ɓace. A can ƙasan zuciyarta kuma tana addu'a Allah ya sa Ahmad yana nan, ko kallon shi ta yi, saboda kyakkyawar fuskar shi tana saka mata nishaɗi. Ta wai aka ce mai rabon ya sha wahala, bari ba ta magani. To ke Zulaiha, har kya ja da wanda uwarsa kullum take masa addu'a, wanda yake faranta ran uwarsa? Lallai kina da aiki. To ko kun dinga saɓani kenan, ki ƙaraci ƙulle kwallinki. Shi ma Ahmad ɗin kuma nan gani nan bari, tunda aniyar taku ba mai kyau ba ce. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, Comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.